Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu yan wannan gida, barka da warhaka, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. To alkhairi mai yawa zuwa a gare ku. Idan ke ko shi farkon zuwa ne a wannan gida namu, kar ku manta da subscribe da sharing da like. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 38. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda yake ce mata kumfa har yanzu ba su ida ba. To za mu ci gaba daga nan wurin. Eh, na san da haka, amma please yaya ka sake ni. A hankali sauri ta rufe bakin nata, to ka sake mana jiki na tashi, ganin yanayin kallon da ya mata. Ke gani? Ba dai za ki ji ba, na ce miki ba na son wannan furici ko? Ba na son shi, saboda ni ban ga ranar da za ta zo ba ki in ce har zan sake ki. Idan har kin ga na sake ki, to ki tabbata ko na mutu ne ki je ki aure wani, ko umarni na iyaye, amma idan ba haka ba ban ga abin da zai sa na rabu da ke ba. Saboda ke ɗin rayuwa ta ce. Murmushi ta sanar ta ce, please na ji, amma yanzu dai tashi nake so ne, ko ba damar na tashi ne? Saboda ita yanayin riƙon da ya mata ne ya fara gigita mata lissafi. Idan kuma aka tsaya a hakan tabbas za ta iya sakin layi. Gara kawai ta tashi hankali a kwance ba tare da wata matsala ba. Dan idan ta tuno abin da ya mata ne sai ta fara jin zafi a ranta da kuma zuciyarta ta dinga bugawa sosai. Har gara ta yi nesa da shi ko ya ne. Ya gano da hakan da abin da take tunani, ƙara jawo ta ya ƙara rungume ta a jikinsa. Shi da kansa a wannan lokacin ya ɗan ji wani yanayi saboda ya ji wani shokin ɗin har sha'awar shi na ƙoƙarin tashi. Ganin kai ya yi sauri, alhalin ya ce mata ba zai taɓa ta ba a halin yanzu sai komai ya ɗan fara daidaita ko da ya nemi abin da yake so. Idan kuma aka ci gaba da haka to tabbas zai iya murƙushe ta ne a yanzu. Gara ya nesa da ita. A hankali ya zame ta daga cikin jikinsa ce, to na ji matsoraciya. Meye ina za ki je? Kallonsa ta ce ni ba matsoraciya ce. Awo, idan ba matsoraciya ba ce ba, dawo a nan. Tunda yana sakinta aiko ta yi baya baya ta koma daidai gadon har tana neman za ta faɗi. Ce an ƙi ba za a dawon ba. To hakan ne kuma kike cewa ke ba matsoraciya ba ce ba. Eh na ji dai, amma ni kan ba matsoraciya ba. To kya ji da shi. Tashi yayi a hankali sannan ya koma wardrobe ɗin nasa, buɗawa yayi alamun dai kamar yana neman wani abu. Bai ga abin da yake nema ba, wucewa kawai ba tare da ya mata magana ba. Ita ma dai ɗin bata masa magana ba. Bangaren nasa ya wuce, ya kwaso kusan rabin kayansa da ke cikin wardrobe ɗin nashi, ya shigo da shi ɗakin. Ita dai kam kallon mamaki take bin sa da shi, ta kasa ma ta yi magana. Kawai ta bi sa da ido. Kayan ta ɗan jera kote guda, sannan ya kawo nasa ya jera koten. Sai da ya gama sannan ya rufe yana kallon ta. Ya ga irin kallon da take masa, ya san dai kam tana so ta yi magana ne amma ta kasa ta yi magana ce. Ina sauraron ki. Ina sauraron ki. Ganin ta yi shiru ya ce, ta ce masa, ya da haka kuma, ya na ga kayanka a nan wurin? Idan ban kawo su nan ba ina kike so na kai su? Ai daga yau wannan shine gurin zaman su, su ne mahallin su. Kin gan su nan? Ba abin da zai fidda su daga nan. Idan kin ga na fidda su daga nan sai dai idan zan fidda su ne na sa wasu a madadin su. Kin gane? Murmushi ɗauke a fuskar tasa ta ce, ka dai ji da shi. Eh, na ji na ji da shi. Kin ga a yanzu na kawo su kina nuna ranki bai so ba. Akwai ranar da idan har ban kawo ba ke da kanki ne ranki zai ɓace. Ta bai baki ta yi alamun ba zai ta ga ranar ba. Ta mun da ya gani. To shikenan da ni da ke ai magani. Miƙewa ce tare da gyara hijab ɗinta da ya sauka akan mazaunanta. Rufewa ce da kyau sannan ta nemi za ta fita ce, ina za ki je? Zan je kicin ne, ina so na ɗora abin da za mu ci ne. Za ku ci ko za ki ci? Za mu ci, har da anti zan hauda. Kuma na san kai ma, na san ai kana jin yunwa, to zan haɗa baki ɗaya ne na mana. Oh, na zo na taimaka miki? A'a, ba na so, na gode, ka futa abinka. Wucewa ta yi, murmushi ya ce, sai ka ce ba ita ba. Wucewa ta yi kawai ta shiga cikin kicin ɗin, abin da za ta gyara musu ne duka ta sauko, ta gyara masa. Shinkafa da miya ta masa, wadda miyar sai ƙamshi take duk ta kewaye gidan. Saboda in dai ita kan fannin abinci ne ta ƙware a haka. Duk da a gidansu in ma gidan babanta ita take dafuwa. Duk da ba wai irin kayayyakinsu ba ne ba na ɗan zamani, amma ko a gidansu idan ta yi abincin babanta sai ya yaba mata saboda ta iya abinci in dai a wannan fannin ne. Balle da ta dawo a gidansu Umma.
Suka koya mata, Umma ta koya mata irin nata salon girkin. Gashi Kairat ita ma ta koya mata irin nata salon girkin. Dan dai a yanzu kam ta iya nasu na gargajiya, kuma ta iya na tsofaffin tsaka-tsakiya, kuma ta iya irin na 'yan zamani. To don haka a fannin girki ba za ka ƙure ma Kairat gudu ba, sai dai ta ƙure maka gudu. A hankali ta kawo su ta aje su. Ta gama kenan kuma ta ji ita bata da buƙatar cin abincin. Zanna ta yi ta zabga uban tagumi saboda abin da take so ta ci shi babu shi a cikin gidan nan. Ba halin kuma ta ce tana so a siya mata, ya za ta yi? Yanzu idan ta ce tana so ya sai mata wancan, sai ya ce ya jawo ta ya rungume ta. Ita ko runguman nan ce ta ishe ta. Ba wani dama ka ɗan yi ce ka zo kusa da shi ka mishi wani furuci, sai ya ce ya jawo ka wai ya rungume ka, wai ka masa magana a haka. To an taɓa magana a rungume, ta ya to maganan ma za ta fito? Wallahi ita yanzu mamakinsa take basa. Sai ka ce ba wannan mutum ba mai faɗa, mai wanda rayuwarsa baki ɗaya ma ya tsani surutu. Amma kam yanzu shine mai surutu, gashi da baya da kunya ko kaɗan. Gaskiya in dai haka ne yake da sake, ni kam rungume rungumen ga ya ishe ni. Da me aka yi da mata, a yanzu aka fara. Ta zabga uban tagumin ta rasa ta cewa, don kuma gashi cikin da ke cikin cikinta tabbas yana da buƙatar abin. Ya ta iya, ko dai tashi za ta ce ma mai gadi ya je ya siyo mata. To ina ta ga kuɗi? Ba ma za a rasa a gurinsa ba. Tashi ta kawai don ta je ta gama mai gadin, don kawai wannan shine hukuncin da ta gama yankiya, don ba ta so ta je ta wannan rungumar tata, ba ta so. A hankali take wucewa cikin takonta mai ɗaukar hankali. Tafiyar ta ce a haka, amma idan ka gani sai ka ce yanga ce take yi. Har ta zo a zuwa wajen mai gadin, buga masa ta yi. Hitowa ya yi tare da duka ya gaishe ta, duk da ya girme ta, amma dai kam ko dan al'adar ce a haka ce aka yi ɗora gaida mutane ne, ita kan bata sani ba. A hankali ta masa magana ta ce, ba na son haka, ka dinga mini magana a tsaye, ya haka ka girme ni ko an ce ma ka haife ni, amma za ka duka a ƙasa kana gaishe ni, ba na son haka, dan Allah ka daina, ba ya da kyau. A hankali ya ɗago fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, karki damu Hajiya, in dai da wannan ne ni na ma saba wallahi, karki ji wani abu. Duka haka nake yi, kun ban taɓa jin wani abu ba. Eh, ko da kana musu ni dai kan bana so, dan Allah ka miƙe idan har kana so na maka magana, idan kana ƙasan ba zan ji daɗin yi maka magana ba. Daga nan ya yaba da hankalin nata, tabbas wannan yarinya yar babban gida ce, ta taso cikin tarbiyya ba kamar su o'o ba. Miƙewa ya a hankali sannan ya ce mata, to na ji, insha Allah zan yi ƙoƙari in gani in zan iya. Ta ce insha Allah za ma ka iya, ai ba wani abu ba ne mai wahala. Ce mata to shikenan Hajiya, ko kina da buƙatar wani abu ne? Kallonsa ta yi sannan can har ta ɗan yi wanga, ta ɗan yi sake da abin da za ta aike sa in ma jin kunyar shi take yi. Da an gani an san na mata masu ciki ne. To wallahi baba abu nake so, har tana iniya ta ce masa ina son goraba ne da tsamiya don Allah, idan kuma za a samu amale amala don Allah ka siyo min da ita don Allah baba, kuma yunwa nake ji, idan har zan samu kar ka manta min da Allah. Har ya tafi sannan ta ce mashi baba ka biyo min da agwaluma. Ita ba ta tunanin ko kuɗin da ke gare sa ko sun isa ko ba za su isa ba, ita dai ta gayi tana har ta ga juya ta yi kenan dai tana da kuɗi. Duka abin da take yi Haidar yana can yana kallon ta. Ƙara shiga ran shi ta yi saboda yadda ta ya ga ta girmama wannan bawan Allah. Gaskiya ne bai taɓa ganin Hanifa ta masa wannan ba. Hanifa banda ma irin ƙasƙancin da take masa, bai taɓa ganin ta da abin alkhairi ta wajen ta a shi a wajen shi ba. A hankali tsofan ya fita saboda ko da wallahi a ce ba a basa kuɗi ba, ko cikin kuɗinsa zai ɗauka su mata saboda mutuncin wannan yarinya. Tunda ta zo idan har ta yi abinci sai ta fidda nashi ta bata. Saɓanin waccan ko da ta dafa kan ba za ta baka ba, ko ta baka ma ta san wanda ba zai ciyu ba ne ba. A hankali ta juyo ta taho, ai tsaye ta tirs ganin shi bakin ƙofar yana kallon ta, sai murmushi ɗauke a fuskar tasa. Tafiya take a hankali har ta zo da inda yake. San take ta raba ta wuce ba tare da ta gogu a jikinsa ba. Kamar ko ya san me take tunani. Ƙara karkata mata ya a hankali sai da za ta yi kamar za ta wuce sannan jawo ta ya laƙe ta a jikinsa. Ya ce, ke mai wayo ko? Ke yanzu nan kin fi ni wayo, har wani karkatawa kike wai dan kake taɓa ni. To kin taɓa ni shi sai mi? Ta ce, kai wallahi ba damar mutum ya wuce sai ka ce sai ka jawo su a jiki. Ai wannan duka Hanifa, a duka ki sani wannan duka Kairat soyayya ce, ba wai ƙiyayya ba. Duk wanda kika ga yana so ya raɓu da ke, to wallahi son ki yake. Wanda baya son ki ba ma zai taɓa kusanto a inda kike ba. Na sani, amma ni gaskiya ba na so.
Ba kya so? Akwai ranar da zaki so haka. Idan ban miki ma zaki yi kuka da wannan idon, har yana nuna idon. Murmushi ɗauke a fuskar tasa. Shi kan ko fushi ba zai yi ba, duka wani abin da take masa baya jin fushi. Shi kawai jin maki yana ƙara santa. Duka abin da ta yi wallahi baya ɓata mata rai, sai dai ya je wani irin santa da yake yi. To shikenan na ji. Me kika aika a siyo miki ne? Bata mishi magana ba ce, tambaya fa nake, ba wai cewa na ina so ba idan an kawo a san mini. Tambaya ne ni, me aka ce ni kika aika a siyo miki? So kai ta ce masa amala, amala da mi da goruba da mi tsamiya. Murmushi ya ce, in sai ku masu ciki, yanzu wannan abun duk ki sa shi a nan wurin ba zai saki ciwon ciki ba ma. Ni kamar shi idan ma ban ci ba ne zai sa ni ciwon ciki. Murmushi ya ce, sai ku masu ciki. To Allah ya raba lafiya. Jan hannunta ya sannan suka wuce ke cikin gidan. Dalin suka nufa don wajen cin abincin. Zaunar da ita ya sannan shi ma ya zauna. A hankali take kallo ƙofar ɗakin Hanifa. Ta ce, ina take? Bata fito ba. Ka je ka kira wuta dan na ji ɗazu tana cewa yunwa take ji sosai. Na san yanzu kura ta samu abin da ta ci, na san ta ƙara jin yunwa. Ka kira wuta ta zo ta ci abinci ko? A hankali ya miƙe ce, na ma sani. Yanzu haka tana can tana jin yunwa. Uwar raki. Murmushi ya yi kawai ya wuce. Uwar raki, me yake nufi da uwar raki? Kun ji da shi dai daga kai har ita. Wucewa ya a hankali ya bubbuga ƙofar tata. Bata buɗa ba, ya ƙara bubbugawa. Ashe ta yi bacci, tana ta baccinta abinta. Sai da ya kusan buga biyar kafin ta jiyo, ta taso ta buɗe ƙofar tata. Ce mata yi, a ya dai, ya na ga idon naki haka, ko daga bacci kike? Wallahi kan bacci ya ɗauke ni. To yayi, ki zo ƙanwarki ta rufe abinci, ki zo ku ci ko? Duk da na san na ɗazun da ta gyara miki, na san yanzu duka kin fara jin yunwa. Ba ce masa komai ba, sai ce masa dai, ok, je ka, ina zuwa. Ta koma. Kwance ta yi kamar ba za ta so ta taho ba, amma sai ta yi tunanin idan har ba ta taho ba, za ya yi zargin da wani abu. Tashi ta yi kawai ta ɗauko mayafinta ta haura saman kanta, sannan ta fito da riga da wando sanye a jikin nata. A hankali ta zo da daidai inda yake, ta ja kujera sannan ta zauna. Ta shiga kusan tsakiyar su. Da ai suke kusa kusa da shi da Kairat ɗin, amma yanzu kam sai ta raba su. Kamar yadda na raba ku haka, insha Allah sai na raba ki da shi daga gidan gabaki ɗaya, take faɗi a cikin zuciyarta. Amma Kairat ba ci za ta yi ba, ta zauna ne kawai saboda shi ya bata umarnin ta zauna ɗin. Zuba abincin suka yi, sannan suka fara ci. Shi ma yana ci. Kallonta ya sana ce, ba za ki ci ba ne ba? Ta ce, a'a wallahi ba na ci. Na aika a siyo mana amala ne. Ok, to shikenan, mu da za mu ci. Abincin ya fara ci, abincin ya masa daɗi sosai sannan ya kalle ya ce, masha Allah, abincin kam ya yi daɗi. Ko Hanifa? Hanifa ma kallonsa ta yi cikin kulawa ta ce masa, kai dai kan bari, ƙaunar mukan ba daga nan ba, amma taran tana can ciki. Ba da ta faɗuwa kawai. Leƙa gidan baban Kairat. Ce a zanne abin duniya yanzu duk ya biya ishe ta, wanda za su taimaka mata a gidan ma yanzu ba sa nan. Ɗayar ta tafi, ta gudu ta bar gida. Wa sani ma ko tana can wajen yawon duniya wajen karuwanci. Ita ko waccan ta yi aure. Ko da ta zo ma ba abin da za ta tsinana mata, sai dai ta zauna tana ita mai ga mai renon ciki, ba ta iya aikin komai. Sai ka ce ita lokacin da tana da cikin nata ba wahala ta ci ba. Aiki take ta yi, ta share gida sannan ta haura abincin, sannan ta yi zaune. Abin duniya ya ishe ta. Ganin malam ma yanzu wuya, in ya fice baki ɗaya baka sake ganin shi sai dare. Daren ma yanzu ba shigowa da guri. Ita kaɗai cikin gida kamar mayya. Gara dai kam haka da a ce shege mayya yarinya can dai tana cikin gida. Da tana nan dai kam koya ne ai za ta ɗan taimaka maka. Ina ma ban sa aka kore ta ba, da ba ai na huta. Amma dai kam ta tahi can ma karuwancin ma da take yi kaɗai shi da kanshi in na tuna a abin alfahari ne a gurina. Yar uwarta ta musguna mini ko ba komai na rama akan ɗiyar tata. Muguwa kawai zalima. Ai wannan boka Allah ka sa in ƙara samun kuɗi in je in ƙara masa tukuici. Tunda har na samu na tagayyara rayuwar wannan yarinyar. Fatima da Faruk ka abu sai ƙara ci baya yake yi, don tun ranar da aka yi aure kwanciyar hankali bai ziyarce su ba, kullum cikin tashin hankali ga asara da yake tafkawa kala-kala. Mahaifiyarta ko banda ta tahiya ta je wajen wannan boka da wancan a kullo a bashi a barbaɗa a lasa masa na tushe a tusa masa, bawan Allah ya zo ya hau ya zazzaga a wahalce duka ya zama abun tausayi. Da ka gane sa wallahi sai ka tausaya ma rayuwarsa saboda kuncin da yake cikinsa. Ba shi da kansa baya gane kansa, balle har wani in ya gaisa ya gane sa.
Ga kuma yanzu mahaifiyarsa da ke kwance rashin lafiya. Kai Fatima ko da a leƙe ta ki taka ta je ta ga mahaifiyarta. Mahaifiyar tasa idan ya ce mata ce wai ba za ta iya ba, ciki yana gana mata azaba. Wannan wace irin kalar jarabtar rayuwa ce Allah haɗa shi da wannan mata? Tun daga ranar da aka kawo ta, kusan sai in ce so biyu ya ganta a gidansu, lokacin tana amarya da lokacin da ta samu ciki. To tun daga shi kam shi kenan komai ya burkice. In na ce mata matai sai ta ce masa ta tai daga baya ya zo, daga baya ta zo. Hanyar kai ya kawo ma idan zai ta sai ta ce ya cika zuwa wurin mahaifiyarsa. Idan ya je sai mahaifiyar ta ce masa ya haƙuri, komai na duniya mai wucewa ce. Haka ƙaddararsa ta zo, shi kuma ƙaddararsa a mata ce ta zo masa. Saboda mahaifiyarsa tana da hankali da hangen nesa. Sai ta ce masa ka yi kuskure gaskiya Faruk, tunda haka bar Kairat ta kubce maka, to wallahi ba za ka taɓa samun mace mai hankali da natsuwa ba irin Kairat. A lokacin soyayya ce kuke, amma wallahi Kairat da wuya tafi sati bata zo ta gani ba. Idan kuma ta zo ta gani, wallahi ba za ta iya haɗa ido ta kalle ni ba saboda kunyata da karrama na sama da ita. Na san kuma da a ce tana da lokaci na za ta zo ta gani, da kullum sai ta zo ta gani, amma saboda halin yanayin da take ciki, idan har ta samu dama za ta zo ta gani. Kai duk sati ma sai in ce maka sai ta zo gidan nan, amma ka watsa mana ƙasa a ido. Har ina tunanin Allah ya datar da ni surka, Allah ya bani ɗiyar da ban samu ba. Amma dai to ni zan ce haka Allah ya so. Jarabtawa ka a ƙarƙashin Fatima take, sai ka yi haƙuri tunda kai ka ji ka gani, sai ka je can ka ji da ita. Ni dai ba zan maka baki ba, sai dai in ce Allah shirye ku baki ɗaya, saboda rayuwar da ka ɗauko yanzu ba rayuwa bace ba mai kyau. Ganin kama yanzu yana neman ya mana wahala, sai da ƙyal koko sai in na aika a gano ni. Dare da na mutu sai ka futa abinka. Mahaifinka ma gashi saboda wannan abin da kake har ya ɗauki fushi da kai, ba ma ya son ya gane ka. To umma ni ya zan yi? Ni da kaina bana gane kaina, ku taya ni kawai da addu'a. Kawai haka yake ce mata. Rayuwar shi baki ɗaya yanzu a burkice take. Ita ko Fatima ba abin da ya dame ta. Radda ya zo da kuɗi ran za a yi bishasha ta kula da shi, radda baya da kuma abin tausayi ne. Yau da ya shigo gidan hannu rabbana saboda abin duniya ya ishe shi. Ga mahaifiyarsa kwance a asibiti, ga abban nasu ba wace magana yake masa ba mai kyau. Ga ita kuma yanzu ya shigo baya da komai, ba za ta iya kula ma da shi ba, za ta ƙara masa wani ciwon kai ne akan wanda yake ciki a yanzu. Yana ji mamun shigowa cikin gidan ne aka aiko yaro aka ce ana sallama da shi a bakin ƙofa. Bai ƙara isa a cikin gidan ba, ya juyo ya dawo don ya ga waye yake sallama da shi. Wata mota ya gani, masha Allah, wadda za ka ganta fara ce, fara ce mai kyan gaske. Tahowa yayi don ya ga waye ke sallama da shi. Ganin mace ce ta fito a ciki ya darsasa, saboda shi kan bai da wani alaƙa da wata makamanciyar irin wannan da mace har ta itar rosa har gida. A hankali dai ya ƙaraso don ya ji da ta zo. Kallonsa take yi tana tamkar cingam, yanayi da irin na 'yan iskan nan dai, don bata masa kama da mutanen ƙwarai ba. A hankali take magana ta ce masa, ayya kai dan Allah ina da tambaya ne. Nan ne gidan su Faruk? Ya ce eh, nan ne gidan su Faruk. Allah sa dai ba wani abun ba. Shi a tunaninsa ma ko mahaifiyarsa ce Allah ya mata cikawa, saboda shi yanzu kam hankalinsa ga baki ɗaya baya gane sa, komai nasa a burkice yake. A Allah sarki, no ba haka ba ne ba. Wata ce ta muna kwatance da kai a wannan gidan. To dama muna neman wanda suke neman taimako ne mu taimaka musu. To dan mun ba su ne a wancan gidan, ta ce mana mu zo wannan gidan dan akwai wata tsohuwa da bata da lafiya tana neman taimako. Kuma duka ba wanda suka kawai sun yi ne dan su tabbatar mashi da cewa masu ba da taimako ne. Arawa shi haƙora saboda ya san idan dai aka taimaka masa za a samu kuɗin maganin mahaifiyarsa wanda aka ce za a mata tiyata a fidda mata ciwon da ke damunta. Ce mata eh wallahi nan ne, har yana sauri. Ya ce to Allah sarki. Masa waya a hankali sannan ta ce masa kuɗin ya kai kamar nawa ne? Tsaye sannan ce hajiya kuɗin da yawa wallahi. Kusan nawa ne? Ta ce mata an ce kusan naira 6,500 ne za a bayar, wai kuɗin aikin kenan banda kuɗin magungunanka. Akalla da an ce za su a ci kusan miliyan 1 har da kuɗin magungunan. Wani suƙe ta yi sana ta ce ba damuwa insha Allah za a taimaka maka da wannan. Allah dai ya bata lafiya. Godiya ya shiga yi mata ta ko'ina saboda Allah ya turo masa da maganinsa har gida. Godiya yake mata kawai mata sujada. Cak ta ɗauko sannan ta yi rubuce-rubuce sannan ta miƙa masa ta ce za ka iya je ka karɓa wannan. Idan kuma kana da buƙatar aikin yi za mu taimaka maka. Mu muna taimaka ma talakawa ne wanda ba su da aikin yi, masu zuciya kuma su yi aiki. Idan muka ga baka da zuciyar yin aiki mu da kanmu muke korarka.
A hankali ya ce mata, "Wallahi Hajiya, ina da buƙata, kuma duk wanda zaki tambaya zai gaya miki cewa ina da zuciyar yin aiki, kuma ni bana cin abin wani idan har ba nawa ba." Murmushi ta sanar ta ce cikin ranta, "Ka faɗo yaro, Allah dai ya kuɓuce ka da sharrin Hanifa." To ba damuwa, insha Allah. Yanzu dai ga numéron, ga lambar waya na, zaka iya yi mana magana a kowane lokaci idan ka tashi neman aiki. A sauri ya ce masa, "Hajiya, an yi ko a yanzu a shirye nake, ko yanzu kuka ce za ku ɗauke ni, wallahi a shirye nake." A'a, ka je dai ka ƙara tunani, za ka sai ka yi mana magana, don ba ma so ka yi abu kuma daga baya ka ce ba haka ba. Kar ki damu, wallahi in dai aiki ne wanda bai shaɓa ma addinin Musulunci ba, to insha Allah zan yi sa. A'a, kar ka damu, bai saba ma addini ba, aiki ne tsaftatacce, kuma insha Allah in dai ka yi shi yanda ake da buƙata, to tabbas za ka samu cikar burinka, dan za ka samu abin da baka taɓa tunanin za ka samu ba, dan ko nawa ne za su iya biyan ka. Ce mata, "To shikenan, na shirya, kowane lokaci kuke da buƙata ta ku yi mini magana." Okay, ta ce masa sai in na neme ka. Sannan ta shiga motarta ta wuce mata daga nan. Murna ko habbaka. Ai gidan ma bai koma ba, wucewa ya domin dan ya fidda kuɗin daga cikin banki ya je ya biya kuɗin asibiti don a fara ma mahaifiyarsa aiki. Haka kuwa aka ya ciro kuɗin ya je zuba, aka fara ma mahaifiyarsa aiki. An yi aiki ko an yi cikin nasara, don mahaifiyarsa ko ta samu sauƙi. Ciwon da aka yi an fiddo mata, sai tunanin dai yanzu kam Allah ya bata lafiya. Daɗi kan wurin shi har ba a magana. Allah Allah yake su kira shi saboda ya ji aikin da yake so. Nan da aka kwashe kusan har kwana 3 bai ji ɗuriyarsu ba, ba su kira shi ba, shi ma dai bai kira ba saboda ta ce za ta neme sa idan har lokacin abin ya taso. Shiru kake ji har sati ɗaya ba a kira sa ba. Radda aka cika sati na ɗaya na aka kira sa, aka ce masa aiki ne na gida idan har yana iya buƙata. Tabbas ya ce musu ya aminta da aikin, ba wani matsala ba ce a gurinsa. Amma dai zai ɗora direban ɗin matar gidan ne yana kai ta duk inda take so ne, saboda mijinta baya da dama, gashi ita kuma bata iya direban ba. Ya ce, "Ba damuwa Hajiya, wallahi duka na iya, insha Allahu zan fara duk ranar da kuka neme ni." To ba damuwa, ka shirya, nan da kwana 5 insha Allah za a zo a ɗauke ka ka fara aiki. Godiya mata sannan suka yi sallama a waya. Daɗi ka a gurinsa ka zo ka gani. To ƴan uwa, ana muka kawo muku ƙarshen kashi na 37. Ku dakace mu gobe inda za mu kawo muku kashi na 39. To fa wannan wani irin aiki ne za a baka, Faruk? To Allah ya sa dai mu ji alkhairi. Bye. Jima.